Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na labaranmu na yau da kullum. A yau muna tafe da wani batu da baya barin mutane su yi barci cikin natsuwa. Masu sauraro, a yau ba wai muna kawo muku labarin tashin hankali ba ne ba ko rikici. Za mu kawo muku labarin rayuwar yau da kullum ta talakawa a Najeriya. Labarin da kowa ke ji a zuciya, amma ba kowa ke samun damar furtawa ba. A safiyar yau, a hanyoyi, kasuwanni, makarantu da ofisoshi, abu ɗaya ne ke zagaye zukatan mutane: damuwa. Mutane na tashi da safe suna tambayar kansu, ta yaya zan iya ciyar da iyalina a yau? Wasu kuma suna tambaya, shin albashina zai iya isa ƙarshen wata? A kasuwanni, mata da maza na kallon kayan abinci suna girgiza kai. Abin da aka saba saya da kuɗi kaɗan a baya, yanzu ya zama tamkar alatu. A ɓangaren sufuri kuwa, fasinjoji na tsayawa suna tattaunawa da direbobi, kowanne na ƙorafi, amma babu wanda ke da mafita a hannu. Matasa da dama na fuskantar damuwa ta musamman. Wasu sun kammala karatu, amma babu aikin yi. Wasu suna aiki, amma albashin bai kai ga buƙata ba. A gidaje, iyaye na ƙoƙarin ɓoye damuwarsu ga 'ya'yansu, amma zuciya na cike da tunani. A kafafen sada zumunta, muryar jama'a ta ƙara fitowa fili. Wasu na faɗin ra'ayinsu cikin taka tsantsan, wasu kuma cikin zafi. Duk da bambancin kalmomi, saƙo ɗaya ne: jama'a na buƙatar sauƙi, fahimta da fatan gobe mai kyau. Masana harkokin zamantakewa sun bayyana cewa irin wannan yanayi yana iya shafar lafiyar ƙwaƙwalwa da zamantakewa idan ba a kula da shi ba. Sun buƙaci a samu tattaunawa mai ma'ana tsakanin gwamnati da jama'a domin jin abin da ke faruwa a ƙasa ba tare da shinge ba. Masu sauraro, wannan batu ba wai kukan talaka ba ne kaɗai ba, batu ne na ƙasa baki ɗaya. Idan jama'a suna cikin damuwa, to ƙasa ma tana cikin damuwa. Amma duk da haka, mutane da dama na ci gaba da nuna haƙuri, juriya da bege, suna fatan gobe za ta fi yau. Mu a nan shirinmu na labaranmu na yau da kullum muna ganin ya dace a riƙa faɗin gaskiya cikin ladabi da natsuwa. Domin idan aka faɗi gaskiya ana samun fahimta, idan kuma aka samu fahimta ana iya samun mafita. To, da wannan ne muka kawo ƙarshen labarinmu na yau. Kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku raba wannan shiri domin muryar jama'a ta ƙara isa inda ya dace. Sai kuma mun haɗu a shirinmu na gaba. Ku huta lafiya.